Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ita dai Dija da ta gama aikinta fitowa ta yi suka gaisa da Hajiya Saratu. Daga nan ta tafi domin yin nata harkar. Imran ta hango a wajen dawakai ya zage sai gyara jikin wani doki yake, wanda baya daga cikin wanda Hajiya Saratu ta zo da shi. Riga da wando ne a jikinsa na yadi mai matsakaicin kuɗi, amma kuma babu wanda zai kalla ya ga ƙazanta bayan rashin kuɗin da ya gani a jiki. Dija ba ta san lokacin da murmushi ya suɓuce a bakinta ba, ganin yadda ya ɗan zabura ya yi gefe. Sa da dokin ya yi wani haniniya alamar bai san shi ba. Juyawa ya yi gefe da gefe ganin babu wanda yake kallonsa. Sai ya sau ajiyar zuciya dan abin da kunya kana kula da doki. Ka ce gadon gidanku ne kuma a ganka kana tsoronsa. Ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya ganka amma ni na ganka ai. Ɗagowai ya kalli Dija wacce ta tsaya a gabansa tare da riƙe ƙugu tana kallonsa. Tare da yin murmushi wanda ya fito da ainihin jinin fulanin da yake kan fuskarta. Wa ya ce miki tsoro nake ji to? Ni ban ce tsoro kake ba, kawai na ce na ganka ne. Me ya kawo ki nan wajen? Baki da aiki ne da safen nan? Daga wajen aikin nake na gama. Zan wuce na ce bari na kawo maka carbin da ka jefar a hanyar da muka yi gware. Mamaki ne ya kwanta a kan fuskarsa tare da tunani. Au, na yi ta nemansa da na gama sallah ban ji shi ba. Sai na tunanin ko a ɗaki na bar shi, da na koma na duba kuma ban gan shi ba. To jefar shi kai jiya a hanya kana sauri. Dama ni ma ina so na baki haƙuri akan buge kin da ne jiya. Ban kula ba ne sam, ina sauri kar na rasa sallah. Ayya ba komai, ni ma kai haƙuri to. Haƙurin me fa? Ni ne na buge ki ai, ba ke kika buge ni ba. Ok, ba ma wannan ba ne, na yi amfani da carbiyanka ne, na ja tasbihi da asuba. Ta faɗa tana miƙa masa, har ya miƙo hannu zai karɓa jin abin da ta ce, ya sa shi janye hannunsa tare da cewa, ah, to ki bar shi wajen ki mana. Dama biyu ne da ni, zan dinga amfani da wancan, amma kar ki ce komai. Har raina na baki, ba na so na yawan mutum kyauta ya mayar min da shi. Ko ya ƙi amsa, zan yi zaton kin raina ne. A'a ban raina ba, na gode sosai da kyautarka. Suna cikin tsaye babu wanda ya sake cewa komai sai suka ji hayaniya a bayansu. Dukkansu juyawa suka yi suna kallon Yarima Jalal. Ɗan gata mai ji da kyau da kuma ƙuruciya. Kallo ɗaya mace take tafola. Wannan shine abubuwan da aka san shi da shi. Cikin takama yake tunkaro su har ya zo dab da inda suke. Wasu maza guda biyu suna biye da shi, irin mannannun abokan nan masu manne wa 'ya'yan masu kuɗi. Ingarman dokin ya kama tare da ɗora hannunsa a kan bayansa. Wow, yawon ku ya yi kyau kuwa, daɗin jawo hankali. Ko rakin sarki iyakace. Tunani ne mai hawa karagar garin, kun ga dole ne na fara abin da za a ƙara sani na a garin nan, ko ya kuka ce? Wannan haka yake, ko mutane ba sa so kai ne za ka hau kujerar garin nan, babu wani rima a yanzu bayan kai. Wani murmushi yayi yana kallon Imran tare da ciro kuɗi a wallet ɗinsa dola. Ka yi ƙoƙari wajen gyara shi yadda na ce. Ina ga zan ɗauke ka aiki, ka daina yi wa waccar matar. Ni zan ninka maka kuɗin da ta baka zuwa 100 ma idan kana da buƙata. Ya ƙarasa maganar tare da watsawa Imran ɗin dalolin. Suna bin yadin jikinsa zuwa ƙasa. Kallonsu Imran yake a ƙasan, don dama kansa a sunkuye yake. Duk abin da mutum ba zai faɗi abin da yake ciki ba, shin baƙin ciki ne ko kuma takaici ne kwanci akan fuskarsa. Juyawa Yarima Jalal zai bar wajen. Kamar ya tafi sai kuma ya dawo tare da sauke idonsa kan Dija wacce take tsaye kamar bata wajen tana kallon me yake faruwa. Ke kuma fa zazzafa, ban san ki cikin masu aikin gidan nan ba, yaushe kika zo? Jalil ya faɗa yana ƙarasa inda take. Lallausan hannunsa ya saka tare da ɗago fuskarta yana cizar jar fatar bakinsa ta ƙasa. Duk mace da ta kalle shi a lokacin Sai Allah ya kare ta kafin ta tsara kanta daga faɗawa tarkonsa. Fincike fuskarta ta yi tare da komawa bayan Imran wanda yake kallon Jalal ɗin. Kut, kin san kuwa ni waye? Har na ce na yaba da surar ki, ki nuna min turjiya? Ki bani kanki na shayar da ke daula da kuma zuma. Ki amince ko kuma ki amince dan dole. Ya faɗa da yaudararrar muryarsa yana yarfar da hannunsa da ya taɓa ta da shi. Kin ɓata min hannu da dattin talaucinki, dole sai na jiƙa ki da naira tukunna da kuma gyara kafin ki yi daidai da wanda zan yi harka. Zo nan yanzu nan. Ya faɗa yana mata murmushin yaudara. Sake makalewa ta yi a bayan Imran duk da bata taɓa shi ba, amma yana jin sautin numfashinta yana sauka a kan bayansa da alama ta shiga cikin firgici. Kai haƙuri ranka ya daɗe, ba za ta samu amsa gayyatar ka ba saboda ita ɗin budurwa ce, an riga an yi mata baiko. Kallon ƙeyar Imran ɗin Dija ta yi jin abin da ya faɗa wanda ya mugun ba ta mamaki. Shi ma ya san dole za ta yi mamakin don yana jin yadda kallon da take masa yana shiga jikinsa. Ina ruwana da baikonku, sati ɗaya kawai zan yi da ita, ta dawo gare ka. Tunaninka aurenta zan yi? Ina kwanciya da matan aure ma idan sun yi min, bare wata budurwarka. Ni dai tun da na kyasa to sai na kashe kishirwata da ita. Jamil, ku miƙo min ita yanzu nan. Tahowa suka yi za su riƙe Dija daga bayan Imran, shi kuma ya riƙe hannun wanda aka kira da Jamil ɗin karas ya karya shi kamar ya samu karas. Kallon idonsa suke wanda ya jawo yayin da jijiyoyin jikinsa suka yi ɓaro-ɓaro a cikinsa. Duk wanda ya kalle shi a lokacin, ko da namiji ne, dole sai tsoronsa ya ɗanɗarsu a ransa. Amma ko kaɗan Dija ba ta ji ɗigon tsoronsa a ranta ba, sai ma wani jin protective da take ji a tare da shi. Ko ga Sumail da yake ba mutum ba, ba ta jin hakan kamar yadda take ji ga bawan Allah Imran wanda yau ne ganinta na uku da shi a rayuwarta. Matsawa Yarima Jalal yayi yana kallon Imran ɗin. Shi kuwa wanda aka karya hannu hankalinsa yana kan ciwon da yake ziyartarsa sai ihu yake yi. Fadawa ne suka rugo da gudu domin ganin mai yake faruwa. Yarima Jalal ne ya kalli ɗaya daga cikinsu tare da cewa, maza yi sauri ka kira min sarkin dogarai da kuma shamaki har ma da uwar bayi. Sarkin dogarai a masarautun gargajiya shine mai kula da dukkan shige da ficen abin da yake faruwa a cikin fada. Shamaki shine shugaban masu kula da duk wani doki a cikin fada, kama daga shigowarsu, fitarsu, kai har ma da kuma masu kula da su da abincinsu. Uwar bayi a da ita ce mai kula da duk wani bawa a cikin fada, kasancewar yanzu zamani ya zo. Bayan fada su ne matsayin ma'aikata, sai kasance wani wajen ana kiranta da uwar ma'aikata na mata. Jakadiya kuma ita ce 'yar aiki tsakanin sarki da kuma matansa a cikin gida. Da sauri cikin rawar jiki wanda aka aika ɗin ya furma gidan nemo wanda aka faɗa masa. Yana baza babbar riga, can da kamar minti 30 dukka suna tsaye, sai gashi ya dawo suna biye da shi a bayansa. Kallon su Yarima Jalal shi ma ransa ya ɓaci sosai. Kai sarkin dogarai, kai ne mai kula da shige da ficen kowa a cikin gidan nan. Yaushe wannan mutanen suka shigo cikin gidan nan? Sannan kuma kai shamaki, wa ya baka izinin ɗaukar wannan aiki a cikin fada? Ke kuma shugabar ma'aikata, ina so ki faɗa min menene aikin ita wannan a cikin gidan nan. Dukkansu diri-diri suka fara yi, don kowa a cikinsu ya san rashin mutuncin Yarima Jalal a cikin gidan. Sarkin dogari ne ya fara magana, wanda Dija tana kallonsa ta gane shi, shine wanda suka yi ta magana shi da Yadu Kalami farkon zuwanta. Eh to, ni ban bincike ita waccar daga inda ta zo ba, saboda na ga tare suka shigo da Lami wanda an santa sosai tsawon kusan shekaru 10. Shi kuma wannan saurayin Hajiya Saratu ce ta zo da shi daga gidansu. Ka tambayi Shamaki tunda a ɓangaren sa yake. Sarkin dogare yana yin shiru, shi kuma Shamaki ya ci gaba. Eh haka ne, shi ne ya taho da dawakan Hajiya Saratu kuma shi ne yake kula da su lokacin. Da yake na san babu wani abin cutarwa shi yasa ban ce komai ba, musamman da suka ce dama a can aikin da yake yi kenan ba a taɓa samun matsala da shi ba. Ke kuma fa shugabar ma'aikata? Eh, kamar yadda sarkin dogara ya faɗa haka ne ranka ya daɗe. Tare suka zo da Lami, ta ce mana 'yar maƙotansu ce kuma babu matsala a tare da ita, don ita ce take kula da sashen Hajiya a Malma. Numfasawa Yarima Jalal cikin ƙunar rai kafin ya ce, duk na ji abin da kuka ce, sai dai ku sani wannan ƙananan mutanen sun saba dokata saboda ba su sani ba.
Saboda ba su san ƙarfin iko na a gidan nan ba. Kai Shamaki, ina so a yanzu ba sai an jima ba. Ka kore shi daga aiki a gidan nan, sannan kai kuma sarkin dogare, ka miƙa shi ga dogare su masa bulala 20. Ita kuma ita ma ta daina aikin da take a gidan nan, kuma za ta koma sashena da yin aiki. Kullum ita za ta yi komai a wajen, har da sharar filin wajen. Na gama magana ko da mai ja a nan wajen. Gani nan ni ce mai ja da maganar taka, sannan kuma hukuncinka na soke shi bai yi ba, saboda mutanen da kake ƙoƙarin kora ni na ɗauke su ba kai ba. Don haka sai ka bari idan ka ɗauki naka ma'aikatan sai ka yi yadda ranka yake so. Ka ji Jalal? Hajiya Saratu ta faɗa lokacin da take ƙarasowa wajen, idon ta ƙyam a kan nasa. Kana ganin kallon da take masa ka san dama ta daɗe tana shakar turjiyarsa a gidan. Shi ma kallon ta yake cikin rashin kunya, idonsa a tsaye. Eh, ma'aikatanki ne, amma kuma ni nan mai jiran gadon sarautar garin nan ne, ina da ikon da zan zartar wa kowa hukunci a cikin gidan nan. Ciki kuwa har da ke Hajiya Saratu. Mari ta watsa mas tas a kumatinsa na dama, bakinta ma har rawa yake don ɓacin rai. Kai, kai har ka isa kai min rashin kunya bayan ka shiga gonata? Gabana aka yanke wa yayanka cibi ma ba kai ba. Sannan yadda kake ɗan sarki kake takama, ni ma ‘'ya'yana ‘'ya'yansa ne, yadda uwarka take matarsa haka ni ma nake matarsa. Ko kai baka kai ni iko a cikin gidan nan ba. Ƙafa nake ɗaga ma saboda a zauna lafiya. Injinan sarauta ne, na gaje shi tun kafin na zo gidan nan. In kuma kana ganin ka isa kamar yadda kake faɗa, ka sa uban naka ya kore ni a yau ba sai gobe ba. In kuma har yanzu baka kai ba, to ka jira sai ka hau mulkin da mafarkin banzan da kake, kowa yana kallon ka. Kai da mulkin garin nan sai dai ka ga ana yi. Mai mulkin wajen yana nan yana zuwa idan lokaci ya yi. Kar ka fasa mu zuba ni da kai a cikin gidan nan. Uwarka ma ta yi ta bar ni bare kai. Kana ganin yadda take magana, ka san ta shaƙa da yawa. Shi ma ƙanƙance ido yayi yana hararta. Daga nan ya bar wajen yana yi mata kallon za su haɗu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.